Tambaya ta 20. Addini yana kawo jin daɗin rayuwa ko hana jin daɗin rayuwa yake? Da masu yin addini, bin dokokin addini, da wanda ba sa bin dokokin addini, akwai bambancin rayuwa mai daɗi da mara daɗi? Shin masu bin addini, masu bin dokokin Allah, masu biyayya ga dokokin Allah suna jin wani daɗi da waɗanda ba sa yi suke ji? Ko kuma su waɗanda suka yi watsi da dokokin Allah da umarninsa da haninsa suna yin wata rayuwa mai daɗi da masu bin Allah su ba sa ji? Yanzu aka zo ɗalibai, wannan ta yi tabarruji, ta bayyana kwalliyarta da tsiraicinta da jikinta ga kowa da kowa. Wannan ta rufe jikinta da hijabinta, wataƙila ma ta rufe fuskarta da niƙabinta. Shin ka kalle su zaka ga me wa yake jin daɗin rayuwa cikinsu? Da ko waɗanda suke ganin an ce su ba Allah sai su ga kamar an wallahi yana so ya takura wa rayuwata. Ma'ana shi a gurinsa bin Allah shine me? Shine takura a cikin rayuwa. To yanzu mu da muka yarda da Allah, muka yarda da Annabi, muka yarda da musulunci, akwai wani daɗi da wani ke ji a duniya wanda mu ba ma ji? Sai ma wani daɗi da muke ji wanda shi baya ji. Sannan na 21, mene alaƙar ‘yancin ɗan adam da jin daɗin rayuwa? Ai ana kuzuzuta a ba ɗan adam ‘yancinsa, a ba jama'a ‘yancinsu, ‘yancin bil'adama, ‘yancin ɗan adam. To wai wannan ‘yancin ana neman sa ne don a ji daɗin rayuwa, kuma wanda suka samu ‘yancin sun fi waɗanda ba su da ‘yancin jin daɗin rayuwa. Sannan ‘yancin ɗan adam a mafhumi na musulunci da me da me da me ‘yanci? Tambaya ta ƙarshe ta 22, yaya ake samun jin daɗin rayuwa mai ɗorewa har zuwa lahira? To yanzu zan dawo kanku, ba ni kaɗai zan ba da wannan amsoshin ba, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya tare da ku. Mu faro daga ta ƙarshe. Ya ake samun jin daɗin rayuwa mai ɗorewa? Bin Allah da manzansa, kace da me kuma? Neman kuɗi ba a cikin bin Allah da manzansa. A cikin bin Allah da manzansa akwai me? Akwai neman kuɗi, akwai neman abinci, akwai neman ilimi, akwai aure, akwai kasuwanci, akwai sana'a, akwai hutu, akwai ibada, akwai murmushi, akwai dariya, akwai kaza, akwai, akwai, akwai. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. So da haka waɗannan amsoshin gaba ɗayansu zan iya ba ku su a amsa ɗaya. Duka waɗannan amsoshin guda 22 zan iya amsa muku su da kalma ɗaya. Akwai wani mutum da ya tashi yake neman amsa akan meye daɗin rayuwa, menene jin daɗin rayuwa, meye farin ciki a rayuwa, meye morewa a rayuwa. Sai da ya karanta littattafan masana tsakanin malaman falsafa da psychologist da sociologist da littattafai daban-daban a fannoni daban-daban, sai da ya karanta littafi 100. Masana halayyar ɗan adam, masana yanayi, masana tattalin arziki, masana mahimmancin lokaci, fannoni daban-daban, sai da ya karanta littattafai guda 100. Da ya tashi sai ya rubuta littafi guda ɗaya. Sai ya ce ba sai ka karanta waɗancan guda 100n ba, duk wani abu mai amfani a cikin waɗancan littattafan guda 100 ya tattare su a cikin littafinsa shi kuma guda ɗaya. Da haka ka zo ka karanta nasa guda ɗaya ya wadatar da kai waɗancan guda 100n. Shi kuma sai ɗansa ya tambaye shi ya ce, baba, ka ƙare rayuwarka wajen karanta littattafai har guda 100, kuma ka zo ka ƙara ƙara rayuwarka wajen rubuta littafi guda ɗaya wanda ya tattaro abubuwan da ɗarin can suka tattare. To kai kuma ka gaya min kalma ɗaya wanda kai kuma littafinka gaba ɗaya ya tattare ta. Musa abin da ya ce masa?
Sai ya ce wadatar zuci. Ka karɓi yadda kake. Ba abin da ya fi wannan daɗi a rayuwa.